Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan cewa a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Ban Yi Wa Kaina Adalci Ba na Rukayya Abdullahi Ɗan Gado. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Umma ta yi jim kafin ta ce, a gaskiya Safina, zuciyata har yanzu bata gama gamsar da ni ba zumuncin ku da Husna. Don haka kawai na ji bata kwanta min ba. Idan har da sona ne, ba na son ganin ku tare da ita. Kar ki ji komai Umma, Husna da kike ganin ta mutuniyar arziki ce. Ita ma ina son ganin kina yi mana fatan alheri a game da zaman mu da ita. Ta kuma gyara mayafin kanta ta saurari amsar umman tata ta ce, sai na dawo Umma. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Umma ta ce, Allah ya sa Safina, amma kada ki daɗe don kin san babanku. Insha Allahu ba zan daɗe ba Umma, zan dawo da wuri. Ta faɗi hakan lokacin da take ƙoƙarin fita daga cikin gidan. Wasu na ta daɗa gyara zama tare da ci gaba da sauraron Safina. In gaya miki yar uwa, Sadiq dai gaba ɗaya kansa ya kwance, idaniyarsa babu wacce ke son gani sai ni. Sadiq dai kam na tabbatarwa da kaina. Na gama samun dukkanin soyayyarsa da nake fatan samu, sai dai kuma abu ɗaya zuwa biyu wanda za su nemi su zame mini kamar katanga wajen cikar burina. Zainab da Umma, ciki kuwa har da Abba. A tsarin rayuwata ba na son haɗuwar tarayya da namiji ɗaya. Na fi son na ganni da cikar burina ni ni kaɗai. Na tsani kishiya har abada. Ba na fatan na buɗe idona na ganni ina zaune tare da kishiya. Ni kaɗai nake son shimfiɗa kyakkyawar rayuwa da mijina kamar Abubakar Sadiq. Kin ga kuwa idan haka ne ya zama dole Zainab ta ƙyale mini Sadiq. Ya zama nawa ni ni kaɗai. Matsala ta biyu, Umma da Abba. Jikina ya kuma sanyi da Umma na a yau da take ƙoƙarin gano alaƙar mu da mijin Zainab. A taƙaice dai na san da ita da abban mu za su iya zame mini cikas wajen mallakar mijina Sadiq. Ya zama dole Husna ki gaggauta samar mini mafita a cikin waɗannan matsalolin nawa guda biyu. Husna ta kalli Safina tare da murmusawa kafin ta ce, bai kamata ki kalli waɗannan matsaloli guda biyu ba, ki kira su matsala. Dalilin da yasa na nemi zuwanki lallai yau, kin san Hausawa sun ce da sanyi-sanyi akan bugi ƙasa. Sadiq ya zo hannunmu, a tunanina daman shine abu mafi wuya daga shirinmu. Target ɗinmu na gaba daman Zainab, bayan mun dagula musu jin daɗin aurensu ita da mijinta ta hanyar malam, to dole mu ma za mu jefe ta da namu sharrin wanda za mu ƙirƙire shi da kanmu da basiranmu. Dole Zainab ta ƙyale miki Sadiq idan ba su dace da juna ba. Bai dace da ita ba, Sadiq da ke ya dace Safina. Sadiq kalar rayuwar ki ne Safina. Su kuwa su Umma da Abba da duk ɗan bani na iya za mu yi maganin su ne ta hanyar malam ya ɗaure musu bakin su kamar ɗaurin goro, wanda ba za su ga laifin komai ba akan aurenki da Sadiq. Duk ki dubi waɗannan matsalolin kamar kurɓar ruwanci sanyi har ran Safina wanda ta kasa jurewa har sai da ta bawa wasu na hannu suka tafa. Kafin ta daɗa duban Husna ta ce, yanzu kamar yaushe shirin namu zai fara? Husna ta ce, ki bar mini komai a hannuna, zan neme ki zuwa gobe idan har na gama tsara yadda abin zai kasance. Safina bata samu damar ƙara cewa wani abu ba saboda wayar tata da ta fara bada sautin waƙar Jinin Jikina, alamun kira ne ya shigo. Shi kaɗai ta farwa wannan ringiton ɗin, musamman yadda take bala'in son waƙar tamkar yana kusa da ita. Haka ta kara wayar a kunnenta tare da limshe idanunta, ta fara magana cikin sanyi bayan ta yi masa sallama. Ya hasken raina, ina fatan Allah ya kai mana masoyina wanda nake fatan zai zame mana uban ‘ya'yana nan da ɗan wani ƙanƙanin lokaci gida lafiya. Wani sassanyar ajiyar zuciya ya sake tare da murmusawa wanda Safina ta jiyo sautinsa har cikin kunnenta. Ya ɗan yi shiru ya kasa cewa komai, don shi kaɗai kalaman da Safina ta yi amfani da su ya yi masa daɗi matuƙa. Hakan ya daɗa tabbatar masa da lalle Safinansa tana son sa. Safina ta ce, ya masoyina, ya dai na ji kayi shiru baka ce komai ba, ko dai yar uwar tawa ce take kusa? Ko Ko kaɗan Safina, Zainab ba ta kusa da ni, kawai dai daɗi ne ya ishe ni kalaman da kike amfani da su kina sanar da ni zazzafan kalamanki masu sanya zuciyata nutsuwa, su ne dai suka sanya ni cikin farin ciki da nishaɗi mara misaltuwa. Safina ta saki wani yalwataccen murmushi kamar tana kusa da shi, ta lamshe idanuwa tare da cewa, kaɗan ma kenan wannan. Idan ana gajiya da kalaman sanyaya wa masoyi zuciya, kai dai kam sai dai na ce a gare ni har sai ka gaji. Husna dai tun tana sauraron su har ta haƙura ta miƙe ta ɗan tafi kashe uzurin gabanta. Dawowar Husna ya yi daidai da gama wayar da suka shafe kusan awa ɗaya suna yi. Husna riƙe haɓa ta yi tare da cewa, lalle kam Sadiq ya gama shigowa hannu. Kaɗan ma fa kenan nake gaya miki Safina, in dai za ki riƙe aikin malam da gaskiya, kuma in dai za ki yawaita yi masa zubi mai kyau a aljihunsa, to za ki ga abin da ma ya faka. Safina ta ba Husna hannu suka tafa ta ce, idan kuwa ni ce akan Sadiq sai inda ƙarfi na ya tsaya. Kada fa ki manta Husna, Sadiq fa shine rayuwata. Dariya suka saka a tare ta ci gaba da tsara yadda abubuwa za su kasance. Har kullum baya gajiya da mamakin irin budurcin da Safina ta jefe shi da shi. Tabbas Safina ta yaudare shi, ta kuma yi masa butulci, ta ci amanarsa. Baya jin ko da wasa zai iya yafe wa Safina don ta ci amanarsa. Zuciyarsa ta nuna masa so da ƙauna tun farkon haɗuwarsu, sai da ya gama bata amanar rayuwarsa gaba ɗaya a lokacin da yake buƙatar zama da ita. Ita kuma a lokacin ta ƙudurci aniyar rabuwa da shi ta hanyar raba shi da duniya ma gaba ɗaya. In dai ku haka ne, ya kamata a ce kowa da kowa ya yi masa adalci akan matakin da ya ɗauka na ba zai kuma sake yarda da kowace ƴa mace ba a duniyar nan, domin gaba ɗayansu ganin su yake duk halayyarsu ɗaya. In har soyayya ce ko kalmar ƙauna ya gama gaya wa kowace ƴa mace a duniyar nan, ya gwammaci rayuwarsa ta ƙare a haka da ya kuma damƙa wata mace amanar zuciyarsa, daga ƙarshe ta yi masa butulci irin wanda Safina ta yi masa, wanda tabansa ba zai taɓa warkewa ba har ƙarshen rayuwarsa. Ta fi mintuna 5 tana tsaye a ƙofar ɗakin tana faman kwaɗa masa sallama, amma bata samu amsa ba. Don haka ta yanke wa kanta shawarar matsawa kusa da shi. Ta kwaɗa masa kira da ƙarfi ta ce, "Yaya Amir, Yaya Amir!" Ya yi saurin dawowa hayyacinsa tare da dubanta, ya yi ƙoƙarin jawo kunnenta. Ta yi saurin ja da baya haɗi da daka tsalle tana dariya. Ya yi ƙufa ya ce, "Da kin bari na kama kunnen nan, da sai na kusan raba ki da shi tukunna. Dan dai kan Amira, ban san lokacin da zaki yi hankali ba, ki gane cewa da girma ya fara kama ki. Nan da lokaci kaɗan za mu miƙa ki gidan wani, mama ta huta da shagwabarki." Amira ta taɓe baki tare da cewa, "Wai ma Yaya Amir, ai ni ba zan yi aure ba, na tafi na bar mama, babu mai raba ni da mama, don haka yaya ba zan taɓa yin aure ba." Ta yi saurin rufe bakinta ta ce, "Na kusan na yi laifi, na mance saƙon baba da mama." Ya ɗan kai mata harara tare da gyara zamansa ya ce, "Bakin zauna ba kina zuba kamar wata kanya? Yaya fatin ɗazu nake bakin ƙofa nan ina ta faman yi maka sallama baka amsa mini ba. Ai ni tuni na ɗago tunanin da kake yi." Yayi saurin shan matarta tare da damƙe hannunta ya ce, "Wa na kama kuma? Sai kin gaya min tunanin wa nake, tunda kin riga kin ce kin canka." Amira ta ɗan kwaɗa siririyar ƙara ta ce, "Yaya to sai ka cika ni zan faɗa maka." Ya sake ta tare da tsantsare ta da idanuwa ya ce, "To ina jin ki, gaya min." Ai kuwa Amira sai da ta saita kafarta ta ce, "Anti Mubaraka mana." Tana faɗar hakan ta kwasa a guje har ta yi bakin ƙofa ta tuna abin da ma ya kawo ta ɗakin ta ce, "Au Yaya Amir, baba ne da mama da abban Mubaraka suke falon ƙasa suna jiran ka. Kuma albishirinka Yaya Amir, yau na ji suna cewa za a saka ranar aurenka kai da Mubaraka." Tana faɗar hakan ta ƙunshe bakinta tana dariya ciki ciki ta yi saurin barin ɗakin. Shi kuwa jin abin da Amira ta faɗa ya sa ya yi saurin zubewa ƙasa tare da dafe kansa, wanda lokaci ɗaya ya ji ya fara sara masa. Tabbas abin da Amira ta faɗa ya san zai iya zama gaskiya. Wayarsa ce ta katse masa tunaninsa da ta dame shi da ƙara. Yana duba ya ga abban ne, bai ɗaga ba sai dai saurin barin ɗakin nasa da ya yi ya nufi cikin gidan. Bayan ya yi musu sallama ya nemi waje guda ya zauna. Dukkan abin da Amira ta faɗa ya gani, kuma babu makawa ya san abin da Amira ta faɗa. Ranar aurensa ake so a sa shi da Mubaraka. Muryar abban ce ta sanya shi cikin faɗa. Abban nasa ya fara magana. "Amir, mun gaji da zamanka a haka, yau cikin tunani, gobe kuma cikin kuka. Lokaci na daɗa ƙure maka. Har yaushe ne zaka watsar da tunanin wannan yarinyar Safina, kamar da komai kamar tarihi ko abin da bai taɓa faruwa ba?
Idan dai har ka ce ka sadaukar wa tunani rayuwarka, to babu sakamakon da zaka samu sai cutar damuwa. Mu kuwa ba za mu taɓa son hakan ba. Dalilin da yasa kenan muka yi maka zaɓi da ‘yar uwarka Mubaraka. Halin Mubaraka kam ka riga ka gama saninsa. Babu namijin da ba zai so mallakar Mubaraka ba a matsayin macen aurensa. Mun yi ƙoƙarin ku fahimci juna kafin aurenku, to amma kai shaidan kafiyarka akan abu ɗaya ya hana ka bata cikakkiyar kulawa wanda zai sa ku fahimci juna. Mun baka lokaci, amma kai daga gare ka mun ga babu alamun samun sauyi a tattare da kai, sai ma abin da ya ci gaba. A bisa wannan dalilin ne yasa muka yanke shawarar haɗa ku yau kai da Mubaraka domin mu tsayar da ranar aurenku kai da ita. Don haka ina son daga yau kai ka sani cewa daga yau ka fara lissafin wata ɗaya cir ya rage mana za mu ɗaura muku aure. Don haka wannan ita ce matsayar da muka tsayar ni da ɗan uwana, kuma ina mai tabbatar maka da cewa ko za ka yi hauka, auren nan sai an ɗaura babu fashi. Dukkan lissafin ƙwaƙwalwarsa tsayawa ya cak, jin kansa yayi yana sara masa kamar wanda aka buga masa gatari aka. Hakika mace ta tsorata shi a rayuwa. Shi dai kam da ya kuma damƙa wata ƴa mace amanar soyayyarsa, gwara ma ya rasa rayuwarsa ma gaba ɗaya. Amir dai kafin 'yan mintuna tuni numfashinsa ya fara harbawa sama-sama, sai gani kawai suka yi ya faɗi ƙasar gijin, babu inda yake masa motsi a jikinsa. Ganin yanayin da Amir ya shiga ya sanya Mubaraka ƙwalla ƙara, ita ma ta faɗi, dukkan su biyun komawa suka yi tamkar wasu matattu. Sati ta jera tana gudanar da sallan nafilfilo na tsakar dare, tana kuma roƙon Ubangiji neman samun sauyi game da halin da take ciki. Babu wanda ta yi yunƙurin gaya wa matsalarta sai Sarki Allah buwaye gagara misali. Duk da tana da tabbacin Ubangiji mai amsa addu'ar bayansa ne, amma babu wani sauyi da samu game da mijinta Sadiq. Komai nata ya daina saurara, hatta da abincinta ya daina ci. Tsakaninta da mijinta sai dai kallo, da kuma ta tunkare shi sai yayi kamar yayi mata doka. Tunani ya yi wa Zainab yawa, tashin hankalin da take ciki ba zai taɓa misaltuwa ba. Ba ta da babban tashin hankali irin ta ga abban Minal yana cikin ɓacin rai, kuma ɓacin ran nata ko da a ce soyayyar wata ƴa mace ce ta rufe masa idanuwa ya kasa fahimtar daidai. Bai kamata ya jefe ta da sakayya irin wannan ba. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga ɗiga akan kuncin Zainab, wanda take jin ɗigarsu ya fi garwashin wuta zafi. Mafita ɗaya yanzu ta yanke wa kanta shine ta kira Safina, don ita kaɗai ya dace ta san matsalarta, ta san kuma za ta iya mata ƙoƙari ko da kuwa na addu'a ne. Wannan shawarar da ta yanke wa ranta na kiran Safina shine dalilin da ya sanya ta lalubar wayarta ta shiga faman kiranta. Ta kira kusan sau 10, amma duk amsa ɗaya wayar take ba ta cewa switch off. Bata san lokacin da ta saki wani ƙarfaffen tsaki tare da cewa ko yaya aka yi wayar tata ta kasance a kashe haka. Ta ɗaga kanta ta kalli agogon ɗakinta wanda ya nuna mata 8:30 na dare. Har ta yunƙura da niyyar ta je ta samu Safina a daren har gidansu don ta samar mata da mafitar matsalarta. Ta koma ta zauna ta yi la'akari da dare ya yi mata, koma ta yi kan kujera ta zauna tana jan ajiyar zuciya. Ji ta yi kanta yana sarawa saboda kiran sunanta da ta tabbatar da wanda yake yi mata shi, kamar wani saukar aradu. Dum dum gabanta ya shiga bugawa. Addu'ar da idan ka shiga musifa ake karantawa ita ta yi saurin laliba, ta fara jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tare da zuba idanuwanta tana jiran kuma tana jiran da wanne kuma ya zo yanzu. Da ƙarfi ya bankaɗa labulen ƙofar ɗakin, kanta a duƙe ke ba tare da ta kalle shi ba, sai dai sautin fitar hucin numfashinsa ya tabbatar mata a yanayin da ya shigo. Kafin ma ta ɗago da fuskarta sai ji ta yi an watso mata hotuna guda biyu a jikinta. Ɗago da kanta ta yi tare da dubansa tana son jin ƙarin bayani. Zainab yanayin da ya yi amfani da shi wajen kiran sunanta shi ya ƙara sanya ta cikin firgici. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.